والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna sake jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa da komai da ya sake ƙaddara haɗuwarmu a yau a wannan masallaci namu mai albarka insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Asabar 21 ga watan Rajab, hijira shekara 1447, daidai da 10 ga watan Januwari 2026 a kalandar Bature. A yau a ci gaba da karatu ma wannan littafi na Sharhu Lamiyati Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, za mu tashi darasi na huɗu insha Allahu ta'ala. Satin da ya wuce malam ya ƙarƙare mana inda ya bayani akan rabe-raben shiriya, aqsamul hidaya. Haka ne ko? Mun yi hidaya ta farko da kuma hidaya ta biyu, haka ne ko? Sannan a bayanin da muka yi muka kammala da bayani akan asbabu tahsilil hidaya ko da kuma mawani'ul hidaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana shiriya, ya tabbatar da mu akan shiriya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da ya mana muwafaƙa, ya datar da mu akan bin shiriyarsa. Bayan malam ya wannan muƙaddimar, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai ya ce: isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu. Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ya ce ka saurara, ka saurari maganar wanda yake da tabbas a maganarsa, wanda maganarsa magana ce ta haƙiƙa, tabbas ce. Mai sharhi sai ya ce wannan nuƙtar da malam ya faɗi fihi tazkiyatun linnafs, ciki akwai yabon kai ko tsarkake kai. Kasan kamar da yake akwai girman kai, akwai girmama kai. Ina fatar mun fahimta. To akwai yaba kai a ciki. Sai ce amma wa tazkiyatun nafs ja'iza litarura. Wani lokaci irin wannan nau'i na yaba kai ko mutum ya tsarkake kansa yana halatta a shari'a in akwai lalura. Ina fatar mun fahimta. Idan akwai dalili da lalura da za ta sa mutum dole ya faɗa, ya kamata ya faɗi a sani. Sannan wal maslaha, kuma idan saboda maslaha ce, saboda gyara, akwai uzuri na lalura da za ta wajabta hakan, kuma akwai maslaha wata gyara da hakan za ta haifar. Ina fatar mun fahimta. To a irin wannan yanayi mutum yana iya faɗin abin da yake bayani game da kansa, ba wai don ya yabi kansa ko ya tsarkake kansa ba, amma saboda me? Saboda wata maslaha da kuma lalura. Sai ba mu misali ya ce kama qala Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da bayan abin da ya faru ya faru da shi, sarkin Misra na wancan lokaci ce a kawo shi saboda su tattauna.
Daga cikin abin da Annabi Yusuf ya faɗi, ya ce ij'alni ala khaza'inil ard. Tunda kana son gyara ne, to ka saka ni akan kula da taskar ƙasar Misra. A nan ardu Misra yake nufi. Ya zama ni ne mai kula da taskar abin da ya shafi arziki da kuma abinci. To kaga za a haɗa masa kusan ministry ne na finance da kuma agric. Ina fatan mun fahimta. Taskar da ya shafi arzikin wannan ƙasa ka ɗora ni a kai, zan kula ma da shi. Saboda inni hafizun, ni mai amana ne, shine Hafiz a nan. Kaga ya faɗi siffa qualitinsa, ko ba haka ba ne? Ba yabon kai ne kawai na tsarkake kai ba, a'a, saboda ya san cewa shi amintaccen ne, kuma a lokacin a yanayin da ake ciki ana buƙatar irinsa. Ina fatan mun fahimta. Da haka ni mai amana ne, idan ka bani zan tsare muku dukiyarku. Na biyu, alimun, ni mai ilimi ne akan wannan fannin, ina da sani, na san wannan abu. To kaga ya faɗi hakan ba wai don yana son ya kambama kansa ko ya yabi kansa ba, a'a, saboda lalurar da ake ciki a lokacin ana buƙatar a yi saving economy na ƙasar, ana buƙatar a farfaɗo da tattalin arziki na ƙasar da saboda matsalar da aka shiga. Da haka ana buƙatar masani wanda ya san harkar kuma mai amana. Da haka sai ya ce tabbas za ka same ni mai amana ne kuma mai ilimi akan wannan aikin, don haka a bani ni zan yi. Shi yasa ko a yanzu za ka ga da yawa malamai suna faɗin wannan dangane da cewa in aka zo harkar shugabanci, ya halatta mutumin da ya san ƙwararre ne shi kuma yana da quality da zai iya yi, ya ga kuma ga wasu gurɓatattu sun fito, to ya halatta shi ya nema. Saboda me? Saboda gyara. Saboda idan kaga yanzu da ake cewa ya kamata malamai su fito su shiga harkokin siyasa da sauransu. Saboda idan kullum ana noƙewa ana cewa ai bai kamata ba, to za a bar gurɓatattu da miyagu su ne za su yi ta yin abu, kuma ba ranar da za a gyara. Tunda mafi yawanci kowa ya sani cewa ba imani ne da su ba, ba tausayi ba ne da su, kuma da yawansu abin da yake kai su nan ba don Allah ba ne, kuma ba don gyara ba ne. Suna tafiya ne mafi yawa kaso 99 saboda buƙatunsu. To kaga in kaga irin wannan ya faru, babu laifi ka fito, Imam, babu laifi ka fito ka nema. Ina fatan mun fahimta, ka ce a baka don zaka iya. Da haka ya ce inni hafizun alim. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir sai a ƙarƙashin ayar nan sai yake cewa qala Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ɗaya daga cikin manyan sahabbai, kowa ya san waye Abdullahi bin Mas'ud, cikin wanda suka fi kowa ilimin Alƙur'ani da kuma tafsirin Alƙur'ani, wanda manzo Allah ya ce ƙafarsa ɗaya kawai ta fi dutsen Uhud nauyi a scale. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wallahi allazi la ilaha ghairu, ina rantsuwa da Allah da babu wani abin bauta sai shi, ma unzilat sura, babu wata sura da aka taɓa saukarwa min kitabillah, a littafin Allah Alƙur'ani, illa wa ana a'lamu aina nazalat, sai na san a ina surar ta sauka. Wala unzilat aya, kuma babu wata aya da aka taɓa saukarwa min kitabillahi, a littafin Allah, illa wa ana a'lamu fi man nazalat, face na san akan wa aka saukar da aya. Kaga yana da ilimin asbabun nuzul kenan. Haka yana cikin wanda suka fi kowa sanin Alƙur'ani. Sai ce walau a'lamu ahadan, da a ce na san wani, a'lama minni, wanda ya fi ni ilimi, ya fi ni sani akan wannan harkar ta Alƙur'ani, tablughuhu al-ibl, wanda za a iya hawa raƙumi a tafi inda yake, Ya ce la rakibtu ilaihi, da na hau raƙumi na je na same shi don nema na koya daga wajensa. Abin da yake nufi a yanzu dai kam ba wanda ya fi ni sanin wannan harka. Da zan ji labarin wani wanda ya sani fiye da ni, to zan bi shi. Kuma haka sahabbai suke yi. Ka kalli hadisin Jabir da ya tashi ya tafi Sham, tafiyan wata ɗaya ne ya tafi wajen Abdullahi bin Unais, kawai saboda hadisi ɗaya. Yana zuwa wata guda yayi yana tafiya daga Madina zuwa can Sham. Ana faɗa masa hadisin, ko zama bai yi ba ya juya ya dawo. Ya ce ba za ka kwana ba zuwa, ce a'a, abin da ya kawo ni kenan. Kalli yadda sahabbai suke da himma da kwaɗayin son su san addini. To amma wani a ƙofar gidansa ma za a kafa karatu, wallahi ba zai saurara ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi abin da ya sani. Ina fatar mun fahimta. Kuma ba cika baki ba ne, ya faɗi gaskiya ne. Kuma tabbas a yadda sahabbai suke da tawali'u da ƙasƙantar da kai, in ya ji labarin wanda ya fi shi ɗin zai bi shi. Ina fatar mun fahimta. Haka ya kamata ɗalibin ilimi ya zama. Qala Ibnu Kathir sai yake cewa wa hadha kulluhu haqq wa sidq. Wannan maganar baki ɗayanta gaskiya ce kuma haka ce, gaske ne. Wa huwa min ikhbarir rajul bima ya'lamu an nafsi. Yana a babin mutum ya ba da labarin abin da ya sani game da kansa. Ma qad yajhaluhu ghayruhu, abin da waninsa ya jahilce shi. Ka ba da labarin abin da kai ka sani game da kanka wanda wani bai sani ba. Kaga ba laifi kai masa bayani, ina fatar mun fahimta, saboda ya san ga irin gefen da ka ƙware ko ga irin abubuwan da ka sani, saboda in case, ko ba haka ba ne? Yawwa. Yace fa yajuzu dhalika lil haja. Irin wannan ba da labarin yana halatta in akwai buƙatar haka. Idan buƙata ta taso, ko yanzu ba gashi ba mutum zai buga kati ya buga abubuwa yana rabawa saboda a san ga fannin da ya ƙware, ga abin da ya sani, ko ba haka ba ne? Saboda idan buƙatar irin wannan aikin ya taso, me za a yi? Sai a nemo shi. Haka ba laifi ba ne irin wannan. Ko kuma harka ta shugabanci ta taso kuma ka ga cewa za ka iya, ka cancanta, kuma duk wanda suke nema akwai matsala, kaga sai ka nuna interest ɗinka cewa kai ka sani ɓangaren ka ne. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Yace kama qala ta'ala ikhbaran an Yusuf, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗi yana ba da labari game da Annabi Yusuf alaihi salam, lamma qala li sahibi Misr, lokacin da ya faɗi wa mai Misra, ba ana cewa mai lafiya, mai Misra, sarkin Misra kenan, ya ce da shi ij'alni ala khaza'inil ard, ka ɗora ni akan kula da taskar arziki na ƙasar Misra, zan tsare maku, zan kulan maku da shi. Kun ga ai abubuwan da suka faru yana cikin kurkuku har aka je aka same shi. To tunda yanzu ana son buƙata ta taso, ana son gyara, sai ce inni hafizun alim, zaka same ni, ni mutum ne wanda yake mai amana, mai kiyaye abubuwan mutane, duk wanda ya bani amanarsa ina kiyayewa. Da haka ina da amana kuma ni masani ne akan wannan ɓangaren. Da haka a bani ni zan kula da shi. Kuma an bashi, an ga natija ko ba gani ba? Da an samu. To shine malam yake cewa to da Ibnu Taymiyya yake cewa ka saurari maganar wanda yake da yaƙini da tabbas akan maganganunsa, ba yabon kai ba ne, yana da tabbas ɗin ne, ya san abin da yake faɗi. Domin shi ne malamin da ya ƙware a fannoni da yawa da za ka zo da bid'ar kama da kake gadara da ita kuma ya ci ma gyara a kai, ya nuna ma ya fi ka sanin bid'ar ma da kake gadara da ita. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da Shinqiti yake cewa za ka zo gaban Sheikh bin Baz kana karatu, kai da littafi, shi makaho bai gani kuma ya ci ma gyara. Zalika fadlullahi yuti man yasha.
Kai kana kallo shi bai gani amma kuma yana gyarawa. A zo a karanta littafi yana saurare, ana gama karantawa ya haddace. Wane kwamfuta? Allah ne ya tsare shi, ko ba haka ba ne? Ihfazillah yahfazuk, haka Imamu Tabari yake cewa. Ya gaya ma wasu samari da aka zo tsallaka ruwa suka kasa, shi gashi dattijo a lokacin ya haura shekara 70, ya wuce ya bar su, suka tsaya suna mamaki. Ya ce lokacin da muke yara mun tsare wa Allah iyakokinsa, shi yasa da muka girma mu ma ya tsare, ya tsare mana lafiyarmu da ƙarfinmu. Haka ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Kawai shi. Allah ya sa mu dace. Qauluhu da Ibnu Taymiyya ya ce, malam ya ce da ya ce la yanthani anhu, wanda baya karkata, baya karkacewa daga wannan maganar. In thana ai in atafa, babu kwana, baya karkacewa daga kan maganarsa. Wala yatabaddalu, kuma baya canzawa. Ina fatar mun fahimta. Da haka wannan shine siffar mutumin kirki, ya zamanto maganarsa ɗaya ce. In dai maganar ta gaskiya ce to ɗaya ce, ba kwana, ba canji. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa ake cewa in za a san ka, a san ka akan mai ƙa'ida da principle ɗinka. Shi yasa ko da za a zo da wani abu za a ce a'a, in dai wane ne kawai a bari, saboda an san alƙa'ida ne. Kamar yanzu ne wani da ka ce a je wajen Sheikh Professor Baitullah, ce in dai abu kaza ne, saboda an san shi akan ƙa'idarsa. Mu je wajen malama ya ce. Ina fatar mun fahimta. To sai malam yake cewa fa hakaza yajibu an yakuna almu'min, haka ya wajaba mumini ya kasance. Ya kasance me la yataghayyar wa la yatabaddal, babu canji, baya canzawa, baya ainihin wato musanyawa akan aƙidarsa. Wala yataza'za an aqidatihi, baya rawa, baya shaking, shine at-taza'za, baya shaking akan aƙidarsa, babu wani raurawa tare da shi. Ina fatar mun fahimta. Bal yadhallu rasikhan thabitan ala aqidatihi ila an yalqa Allah ta'ala. A'a, abin da ake buƙata shine mumini ya kasance yana tsaye ƙyam a tabbace akan aƙidarsa har lokacin da zai haɗu da Allah. Ba canji, ba kwana, babu wani shaking, babu wani rawa. Ina fatar mun fahimta. To shine la yansani an, kar a samu ka karkace ka sha kwana saboda wata buƙata, saboda wanda bai zamanto sabit ba, idan aka samu matsala me zai faru? Kaucewa zai ce to ya za a yi, ai sai ana haɗawa da ɗan abin nan, ko ba haka ba ne? Sannan babu tabdil wala yatabaddal. Ina fatar mun fahimta. In dai aƙida ce ta gaske, to haka ake buƙatar mumini ya kasance rasikhan thabitan. Rasikhan thabitan duka abu ɗaya ne, ya kasance a tabbace. Ina fatar mun fahimta. Tabbatacce, ya tsaya firm. Ina fatar mun fahimta. Akan aƙidarsa har ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki babu canji. Duk wahala, duk daɗi, duk wahala, duk rintsi, duk koma me za a tafi a dawo, yana tsaye akan aƙidarsa. Ina fatar mun fahimta. To kuma wannan ba zai yiwu ba sai an haɗa da haƙuri da jajircewa da kuma addu'a, kamar yadda muka karanta satin da ya wuce. Saboda wani lokaci barazana kawai za a yi ma, sai ga ka sha kwana. Ana mai barazana fa yansani wa yatabaddal, ko ba haka ba ne? Wani za ma barazana, kamar da mun tashi mun samu malamanmu da magabatanmu, wani da an ce ya shiga izala, wani za a ƙwace matarsa, Wani a ƙwace kaza, wani a yi masa kaza, wani a yi masa kaza. Wani da ya ji za a ƙwace matarsa ko za a raba shi da ita, ga dole sai ya ɗan sha kwana. Ce to ya za a yi allaluratu ai to fi a karawar kalla allaluratu haka duka har a aƙidar ma da allaluratu. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa da'iman abadan, ya kasance da'iman ko da yaushe har abada, ma'ana kullum, yas'alullaha ta'ala thabata 'ala al-iman, yana roƙon Allah tabbata akan imani. Wannan shine abin da yafi komai muhimmanci, roƙon Allah as-sabat was-sadat, wanda shine abin da ake kira al-istiqama. Domin kalmomi ne da suke tafiya tare, as-sabat da as-sadat da al-istiqama a wajen malaman aqida. Wallahi al-azim, annabi da kansa, na Aisha radiyallahu anha take cewa dab da ƙarshen rayuwarsa, mun karanta, ba abin da kullum yake roƙon Allah illa sabat. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Idan manzo Allah yana roƙon sabat, wa ya fi dacewa nemi sabat, tabbata akan imani? Mu ne. Wannan yana yi ne don ya karantar da mu, saboda ba girin girin ba ta mai. Saboda ƙa'idar da ya faɗa mana, innamal a'malu bil khawatim, ko innamal a'malu bi khawatimiha, ƙarshe Allah yake duba. Ka karanta ko da sharhin Al-Uthaymin ko sharhin da yawa malamai da suka yi a hadithin Arba'un an-Nawawi. Arba'un an-Nawawiyya ɗin nan, hadisi na huɗu, hadithin Abdullahi bin Mas'ud, wadda a ƙarshen hadisin ne annabi yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna ko hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, har zuwa ƙarshe. Ka ga misalai da malamai suke bugawa game da wasu da aka samu a tarihi sun fara da kyau amma ba su gama da kyau ba. Wasu kuma sun faro ba da kyau ba kuma sun gama da kyau. Yasa manzo Allah ya ce in Allah yana son bawa, to lokacin da rayuwarsa ta kusa ƙarewa sai ya saita shi, ya gyara shi, sai ya mutu akan imani da aƙida mai kyau da kuma aiki mai kyau. Yace wannan shine abin da Allah yake wa bawan da yake so. Saboda haka kullum da'iman abadan ko da yaushe ka roƙi Allah as-sabat alal iman, tabbata akan imani, saboda ba abin da ya fi shi hatsari. Kullum ka roƙi Allah, Allahumma thabbitni waj'alni hadiyan mahdiya. Ka karanta cikin addu'o'in da malamai suke faɗi, recommended addu'a da yafi kowanne muhimmanci a wannan babin akwai wannan, Allahumma thabbitni, as-sabat. Annabi ne yake roƙon Allah, ka tabbatar da ni akan musulunci da imani har zuwa ƙarshen rayuwata, waj'alni hadiyan mahdiya. Annabi kullum yana roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka al-huda was-sadad, Allahumma hdini wa saddidni, ka shiryar da ni, ka daidaita ni, ka tabbatar da ni akan shari'a. Idan annabi kullum yana koyar da mu wannan, kai ka san wannan babbar magana ce. Mutum ya zo filin yaƙi a kashe shi, annabi ya ce ɗan wuta ne. Me yasa? Saboda bai yi kyakkyawar mutuwa ba. A wajen jihadi kun sani tarihin wanda ya je ƙarshe ya kashe kansa, wanda ya kashe kansa ɗan wuta ne. Saboda pride ya kashe kansa. Da wanda ya je wajen jihadi ya je saci kayan ganima, annabi ya ce ɗan wuta ne kuma ya mutu. Saboda haka kullum ka roƙi Allah as-sabat. Wallahi kar musulmi yayi wasa da wannan addu'a. Ka roƙi Allah tabbata akan imani da musulunci har zuwa ƙarshen rayuwa. Kar ka yadda ka ɗauka kana da wani garanti, babu wani garanti, trust. Komai zai iya faruwa.
Me yasa manzo Allah yake addu'a? Shi da kansa ne, hadisi sai yake cewa annabi ne ya koya masa, Allah da kansa ne ya koya masa yi addu'a. Wancan dogon addu'a da ya ce ya rinƙa yin ta bayan kowace sallah. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. A ciki yake cewa wa idza aradta bi ibadika fitna faqbidni ilayka ghayra maftun. Shi yasa yake roƙon Allah wala taj'al musibatana fi dinina. Duka wannan dai ya nuna maka cewa ya ce ya Allah, idan za a jarabci mutane, za a yi min jarrabawa a addini ta yadda zan rasa imani na, to ya Allah gara ka kashe ni kafin na kai wannan lokacin. In mutu da imani ya fi min akan na samu tsawon rayuwa kuma a ƙarshe na gama ba da kyau ba. Fahimna? Allah ya sa mu dace. Allahumma thabbitna wa saddidna. Da haka malam ya ce wa da'iman abadan yas'alullaha ta'ala thabata 'ala al-iman wal mauta alai, da kuma mutuwa akan imani. Ka roƙi Allah ya tabbata akan imani a rayuwarka kuma ka mutu akan imani. Yace wa hadha huwa da'bus salihin, wannan shine al'amarin mutanen kirki, shine halin su. Ina fatan mun fahimta. Ai da'buhum ay sha'anuhum, ko kuma halin su kenan, ko kuma al'amarin su kenan. Kama kana kama ja'a an Yusufa alaihi salam, kamar yadda ya zo daga Annabi Yusuf alaihi salam yana roƙon Allah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yana roƙon Allah, ya Allah ka kashe ni a musulunci. Tunda Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum, haka sai ke roƙon Allah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, kuma Allah ka sada ni da mutanen kirki, mutanen ƙwarai bayan an kashe akan musulunci. Yace misali na biyu, wa qala saharatu fir'aun lamma amanu, waɗancan masu sihiri na fir'auna wanda yayi engaging ɗinsu su zo su yi su ƙure Annabi Musa, bayan da suka ga abin da suka gani na mu'jiza sun yi imani. To da suka yi imani sai suka rinka roƙon Allah, rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin. Allah ka kwararo haƙuri, kaga afrigh subba alaina sabra, kaga ma'ana haƙurin ya Allah ba kaɗan ba, mai yawa, saboda tabbata akan musulunci da imani yana buƙatar haƙuri mai yawa. Tunda annabi ya ce za a kai lokacin da mutumin da ya riƙe addini zai zama kamar ya yi riƙo ne da garwashin wuta. To kaga idan kuwa mutum bai jure ya yi haƙuri ba, jefarwa zai. Da haka suka rinƙa roƙon Allah, Allah ka malalo haƙuri a kanmu, ka malalo mana haƙuri, ka zuba mana haƙuri mai yawa. Sannan Allah ka tabbatar da mu akan wannan aƙidar da imani da muka yi da Annabi Musa, don mun san za a fitine mu. Ba bayan an gama ba an koma, waɗancan fadawa sun koma sun ziga Fir'auna cewa ya za ya bari a tazar Musa wa qaumu liyufsidu fil ard. Ka ji tsiya fa, wai musulunci shine liyufsidu fil ard wa yadharaka wa alihatak. Shi kuma me ya ce masu? To kaga da ya faɗi, fa buhita alladhi kafar, ya ji ba daɗi. To amma sai suka je suka yi energizing ɗin shi, suka yi masa famfo. Yanzu sai ka bar wannan baƙon, wannan yaron ya zo. Aka tafi a haka kenan ya ƙure ya defeating naka, ya baka kunya, da aka ɗauki mataki. Ya ce eh, shi kuma ya ce to gaskiya fa za mu san matakin da za mu. To sun san Fir'auna mugu ne tun kafin su musulunta, sun san muguntar da ya masu. Tunda shi ne mutumin da Allah ya kira shi a Qur'ani ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala alaha. Fir'auna yayi girman kai, yayi ɗagawa, ya nuna isa, yayi tsiya a bayan ƙasa, inji Allah. Kai ka san wanda Allah ya ba da wannan shaidar a kansa, ya san ba ƙaramin tantirin matsiyaci ba ne. To su sun san wani abu zai biyo baya.
Tunda yanzu sun bijire masa, da haka suke roƙon Allah ya ba su haƙuri mai yawa su iya jure fitinar Fir'auna da duk abin da zai masu don su tabbata akan imani. Haka kai ma kana buƙatar wannan haƙuri, domin wani lokaci in talauci ma ya ma talauci yawa, sai ka ji dole sai ka ɗan sha kwana. Ko ba yin haka? To, jarrabawa ta nan, a jarabce ka da ciwo, a jarabce ka da talauci, a jarabce ka da masifar nan. Ga wasu masu riƙe wuya, su kuma an jarabce mu da su, wasu ‘yan gurguzu. To idan kai gaba kai baya ka ji ba mafita, ba dole ka sha kwana ba. Kaga sai in Allah ya taimake ka da sabat, sai ka samu haƙuri mai yawa. Haka suka ce afrigh alaina sabra, Allah ka san za mu fuskanci matsala da Fir'auna, ka zubo mana haƙuri mai yawa mu iya jure duk abin da zai mana na azaba. Ka ƙyale mu Allah, ka tabbatar da mu akan musulunci har zuwa ƙarshen rayuwarmu, wa tawaffana muslimin. Dan haka wannan addu'a tana da muhimmanci a matsayinka na musulmi, kar ka yi wasa da ita. Malam ya ce wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yukthiru an yaqul. Anas bin Malik yake cewa manzon Allah ya kasance yana yawaita cewa a addu'arsa, ya muqallibal qulub, ya Allah wanda yake jujjuya zukata, thabbit qalbi ala dinik, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Qala Anas ya ce fa qulna ya Rasulullah, sai muka tambayi manzon Allah wata rana muka ce amanna bika wa bima ji'ta bi, ya Rasulullah mu mun yi imani da kai, mun yarda da kai cewa manzon Allah ne, sannan mun yarda da duk abin da ka zo da shi daga Allah. Fa hal takhafu alaina? Kaga wannan shi yake nuna ma fiqhun sahabban manzon Allah. Ba su ce fa hal takhafu ala nafsik ba, saboda sun san cewa shi Allah ya kare shi. Allah ya Rasulullah, kana ji mana tsoro ne cewa nan gaba za mu iya samun matsala a imaninmu, yasa kake yin wannan addu'a? Saboda ai yana yi ne don su koya. Kana ji mana tsoro ne cewa nan gaba za mu iya samun matsala a imaninmu, shi yasa kake koyar da mu wannan addu'ar? Qala Anas ya ce fa qala na'am, annabi ya ce tabbas haka ne, ina ji muku tsoro. Kamar yadda muka karanta a nan ne satin da ya wuce ko muka ishara, ya ce ya fi ji mana tsoron bala'in da zai faru da miyagun malaman da za su bayyana a ƙarshen zamani su ɓatar da mutane sama da yadda yake ji mana tsoron dujal. Ya ce wallahi baya ji mana tsoron dujal kamar yadda yake ji mana tsoron miyagun malamai. Saboda ya ce shi mugun malami in ya kauce to sai ya tafi da wasu fa. Dole ne sai ya tafi da wasu. Ya ce amma shi mumini ba zai taɓa bin dujal ba. Manzo Allah ya ce wannan garanti ne, mumini ba zai bi dujal ba. Ya ce domin Allah ya rubuta a gaban goshinsa kafiri, kuma mumini da wanda ya iya karatu da wanda bai iya ba, da wanda ya iya larabci da wanda bai iya ba, duk Allah zai ba shi iko ya karanta. Ba zai taɓa ganin kafiri kuma ya bi shi ba. To amma shi malamin da zai zo da rigar musulunci, rigar addini da rigar, to kaga wannan matsalarsa ta fi yawa. Allah ya tsare mu. Annabi ya ce innal quluba baina usbu'aini min asabi'illah. Zukata baki ɗaya ta mutane, ta bayin Allah, halittun Allah, suna tsakanin yatsu guda biyu ne na Allah Maɗaukakin sarki. Yuqallibuha, yana juya su yadda ya so. Kaifa sha a wata ruwaya, yadda ya ga dama haka yake juya su. To tunda Allah ne yake juya zukata yadda yake so, to ka roƙe shi ya juyar da zuciyarka, ya tabbatar da ita akan imani da addini da aƙida mai kyau. Shi yasa a wani ruwayar yake cewa ba abin mamaki ba ne Cikin fitintunun da za su faru, kaga mutum yanzu da safe musulmi, kafin yammaci ya zama kafiri. An juyar da zuciyar. Da yamma ka same shi mumini, kafin gari ya waye ya kafirta. A wata ruwaya ta Imamu Ahmad, manzo Allah ya ce zuciyar ɗan adam yadda take juyawa, saurin juyawanta ta kauce daga wannan tsarin ta kama wannan tsarin, daga wannan tunanin ta kama wannan, daga wannan aƙidar ta kama wannan, ya ce yadda zuciya take juyawa bai kai ba yadda ruwa da aka ɗora a kan wuta ya kai lokacin tafarfasansa, boiling stage ɗinsa. Ya ce yadda zai ke juyawa a cikin tukunya, saurin juyawarsa bai kai saurin zuciyar ɗan adam juyawa ba. A wata ruwaya ya buga mana saurin zuciyar ɗan adam yadda take da saurin juyawa, kamar ka samu ainihin wato ganye na itace, ganyen nan, ko kuma abin nan gashi na kaza ko gashi na wata dabba mara nauyi, ya ce ka ɗora shi a kan bishiya a inda iska ke kaɗawa, ka ga yadda zai riƙa wujijjiga shi. To manzo Allah ya ce zuciyar ɗan adam ta fi haka juyawa. Shi yasa ai shi ne ya faɗa ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Da haka shi ke juya zuciyar. Yace kuma in ya riga ya juyar da zuciyar ɗan adam, wallahi ba wani karatun da zaka yi ya fahimta, ba wata aya da Allah zai nuna masa ya gane. Da haka ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha. In Allah ya riga ya juyar da zuciyar ɗan adam, Allah ya ce ko mala'ika ne Allah zai tura wa mutum wa'azi ba zai gane. Wallahi mala'ika ba wanda ya kai mala'ika iya wa'azi, amma ba zai gane. Allah ya ce da zai tayar da matacce da ya mutu ya dawo ya masa wa'azi, ya ce masa abin nan da ake faɗa gaske ne, dan ni laisal khabaru kal mu'ayana, seeing is believing, ko ba haka ba ne? Na je na gani na dawo, wallahi ka yarda, in ji Allah ba zai yarda ba. Kaga wannan ya wuce wa'azi ko? Tunda shi wannan practical wa'azi ne, ya je lahiran ya dawo. Da zai yiwu a yi haka, in ji Allah, wallahi ba zai yarda ba, saboda Allah ya riga ya juyar da zuciya. Ya ce kai wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula, a turo dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da komai su zo su masa wa'azi. Allah ya ce ma kanu liyu'minu. Me yi dalili? Wa nuqallibu afidatahum. Tun farko an riga an juyar da zuciya, an juya ta, an rufe ta, da haka ba zai karɓa ba. Shi yasa a can ayar sai ya ce istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i. Shiga tsakanin kenan shine juyar da zuciya. Inji Allah in kake amsa da'awarsa, kaki jin wa'azi, kaki gyarawa, sai shiga tsakaninka da zuciya, sai ya juyar da zuciya da yadda a gaba ko kana so ka fahimta ko kana so ka yi, in ji shi in bai ga dama ba, ba za ka yi. Ƙa'idar Allah ce wannan, haka yake yi. Shi yasa Banu Isra'il da suka yi masa ya ce falamma zahu azagha Allahu qulub. Sun karkace, shi ma sai karkatar da zuciya. Da haka mu riƙe addu'a, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik, Allahumma thabbitni waj'alni hadiyan mahdiya. Da wancan addu'ar da Allah ya koya mana suratu Ali Imran, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana, la tuzigh qulubana. Yana da muhimmanci Yasa aka ce duk sallar magariba sai Sayyidina Abubakar ya karanta wannan addu'a. Duk sallar magariba a raka'ar ƙarshe sai ya karanta ta. Idan su da suke da garanti, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda manzo Allah ya tabbatar cewa ko hisabi Allah ba zai masa a lahira ba. Ko hisabi, annabi ya ce ana zuwa lahira Allah zai ce ku kai shi aljanna, ba hisabi a kansa. Amma suna jin tsoron imaninsu, suna roƙon Allah kullum, la tuzigh qulubana. Sai kai ordinary civilian da ba kowa ba, sai ka zo kana ganin cewa kai kana da garanti. Wallahi ba ka da garanti, kana ɓata wa kanka lokaci. Da haka fala budda min an yakuna al-muslim da'iman wa abadan ala aqidatin thabitatin rasikha. Ba makawa dole ne musulmi ya kasance da'iman abadan, a ko da yaushe, ala aqidatin, akan aqida thabita tabbatacciya, rasikha, wacce take ta kafu. Ina fatan mun fahimta. Wa an yas'ala Allah ta'ala, kuma ya roƙi Allah an yusaddidahu, ya daidaita shi akan wannan aƙidar, wa yuthabbitahu, kuma ya tabbatar da shi. An yusaddidahu a nan shine na istiqama, ya samu istiqama, tabbata akan aƙida, sannan da tabbata akan imani, alal imani wal islam, ya roƙi Allah tabbata akan imani da musulunci, hatta yalqahu ta'ala, har ya haɗu da shi Allah Maɗaukakin sarki, wa huwa ala zalik, a hali yana kan wannan aƙida da kuma imani ingantacce. Wannan wajibi ne, kuma Allah ya ba mu iko mu iya. Sai Ibnu Taymiyya ya ce hubbu sahabati kullihim li madhhabu. To yanzu ne Ibnu Taymiyya zai fara bayani dangane da aƙidarsa. Dama tambayarsa aka yi dangane da me mazhabarsa da aƙidarsa, ko ba haka ba? Da haka ya ce kuma zai ba da labari. To ya yi shimfiɗa, to yanzu zai fara faɗan ainihin mazhaba da aƙidarsa, wadda ita ce aƙida ta Ahlus sunna. Sai ce yana daga cikin aƙidata shine son sahabbai baki ɗayansu, ita ce mazhabata. Saboda me? Saboda akwai wanda ba sa son sahabbai duka ai, ko? Akwai wanda kuma suka ware wasu suna son su, ba su son wasu. Sai ce to ni a aƙidata da mazhabata shine son dukkan sahabban manzon Allah. Ina fatan mun fahimta. Wannan kuma ita ce aƙidar da ta dace kowane musulmi ya rayu a kanta. Allah ya tabbatar da mu akan wannan. Mai sharhi ya ce yadhkuru Shaykhul Islam mazhabahu. A nan Shaykhul Islam yana faɗin mazhabarsa ne, wa mazhaba ahli sunnati wal jama'a, da kuma mazhabar ahli sunna wal jama'a fi sahabatin nabi sallallahu alaihi wasallam, game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bayyana Ibnu Taymiyya a nan yayi bayani anna mazhabahu, cewa mazhaba ta ahli sunna wal jama'a, huwa hubbu jami'i sahaba, shine son dukkan sahabban annabi baki ɗayansu, wa mawaddatuhum, da kuma nuna ƙauna gare su. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Idan ka ware ɗaya daga cikin su kace bam da wannan, to akwai matsala, ka riga ka fita. Ina fatar mun fahimta. Dole ka so su duka, kuma ka ƙaunace su duka, kuma ka yi musu addu'a. Yace fa inna hubbas sahabati ridwanullahi alaihim, saboda shi son sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, inda ahli sunnati wal jama'a, a aƙida ta ahli sunna wal jama'a, son sahabbai dinun, addini ne, wa imanun, kuma imani ne, wa ihsanun, kuma kyautatawa ne. Da haka addini ne da ake bautar Allah da shi. Ina fatar mun gane. Son sahabban annabi a aƙida ta Ahlus sunna addini, kuma shi yake determine matsayin imaninka, domin ai matsayin imani na biyu shine imani, ko? Matsayin farko shine Islam, so dinun a nan Islam kenan. Sannan mataki na biyu shine iman, sannan mataki na uku shine ihsan.
So ta hanyar son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum zai kai ga duka waɗannan matakai na imani. Ina fatar mun fahimta, ko matakai na musulunci. Kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq, faman ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Wannan hadisi ne muttafaqun alaih. Manzo Allah ya ce su sahabbai na al-ansar, mutanen Madina, la yuhibbuhum illa mu'min, babu wanda yake son su sai mu'min. Duk wanda kaga yana son su, to akwai alamar imani tare da shi. Sai ce wala yubghiduhum illa munafiq, babu wanda yake ƙin su, yake adawa da su sai munafiki. Duk wanda kaga baya son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce akwai munafunci tare da shi, munafiki ne. Faman ahabbahum, da haka duk wanda ya so su, ahabbahu Allah, shi ma Allah zai so shi. Kaga jaza'an wifaqa, Allah zai so shi, shi ma zai samu soyayyar Allah. Wanda kuma duk ya samu soyayyar Allah, Ibn Hajar ya ce kuma zai samu aljannar Allah da izinin Allah. Wa man abghadahum, wanda duk ya ƙi sahabban manzon Allah, abghadahu Allah, shi ma Allah zai ƙi shi, zai fushi da shi, zai adawa da shi. Wanda Allah bai so shi ba, ta ina zai samu rahamar Allah? Da haka son sahabbai hanya ce ta samun soyayyar Allah. Ƙin sahabbai kuma hanya ce ta dacewa da fushin Allah da ƙiyayyar Allah. Allah ya tsare mu da wannan. Wa fi lafzin, a wani lafazi na hadisi shi ma har yanzu muttafaqun alai, Annabi ya ce ayatul iman, alamar imani, ai alamatul iman, hubbul ansar, shine son sahabbai 'yan Madina. Subhanallah. Wa ayatul nifaq, kuma alamar munafunci shine bughdul ansar, ƙin Ansarawa, sahabbai 'yan Madina. Ina fatar mun fahimta. To kaga alamar imani shine son sahabbai, alamar munafinci kuma shine ƙin sahabbai. Allah ya tsare mu. To mu haɗa da wannan ko da lokaci ya tafi. Ta'rifus sahabi, wannan mas'alar tana da muhimmanci. To waye sahabi? Son sahabbai, to wane ne sahabi? قال الحافظ ابن حجر رحمه الله، الحافظ ابن حجر الأسقلاني yake cewa was-sahabiyyu huwa man laqiya an-nabi sallallahu alaihi wa sallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat ridda fil asah. Waye sahabi? Ibn Hajar ya ce sahabi shine man laqiya an-nabi sallallahu alaihi, wanda ya sadu da manzon Allah, ya haɗu da shi. Ina fatar mun fahimta. Suka haɗu face to face ko? Na farko, ƙa'ida ta farko shine haɗuwa da manzon Allah. Na biyu, mu'minan bihi, kuma yana mai imani da shi. Da ya haɗu da shi, da sharaɗi ya yi imani da shi. Ko da sun haɗu bai yi imani da shi ba, bai zama sahabi. Shi yasa Abu Lahab da Abu Talib da Abu Jahal da waɗannan sauran miyagun nan duka ba su zama sahabbai ba, amma ai wani irin contact ne ba sai da Annabi. So ƙa'idar ita ce mu'minan bihi. Ƙa'ida shine ko da kun haɗu sai ka yi imani da shi. Ƙa'ida ta uku, wa mata alal islam, kuma ya mutu akan musulunci. Ko da ka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da shi, amma mutum ya ridda kafin ya mutu, har yanzu baya cikin sahabbai. Ina fatar mun fahimta. Kuna kiyaye ka'idar? To sai faɗi wata muhimmiyar magana. Ibn Hajar ya ce walau takhallalat ridda, ko da ridda ya shiga tsakani, takhallalat shine ya ya yi penetrating, ya yi interfering. Ma'ana ko da a ƙaddara along the line lokacin da kake musulunci sai mutum ya ridda, amma sai ya sake dawowa kafin ya mutu, ya kuma mutu a musulunci, kaga takhallalat ridda, an samu ridda tsakanin musuluncin nashi. To ko da irin wannan ya faru da mutum, matuƙar ya dawo ya gyara imaninsa ya mutu akan musulunci, shi sahabi ne. Malam ya ce fil asah, a magana da tafi inganci wannan shine sahabi. Fahimna? Wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi kuma ya mutu akan musulunci. Malam sai ya ce wal muradu bil liqa, abin da ake nufi da al liqa, saduwa ko haɗuwa, ma huwa a'ammu min al mujalasa, shine abin da yake yafi faɗi na ma'ana sama da al mujalasa, zama tare. In an ce laqiyahu, kun haɗu ko da ba ku zauna tare ba, kawai kun haɗu kowa ya wuce. Ina fatar mun fahimta. Almujalasa kuma shine kun zauna kun yi magana da juna ko kun tattauna ko abu da ya kama da wannan. Fahimna? Wal mumasha, ko kuma tafiya tare, kun haɗu kun taka kun yi tafiya tare. Sai ce wa wusuli ahadihima ila al-akhar, da kuma saduwar ɗaya da ɗayar. Ina fatar mun fahimta. Kun haɗu da juna, ka isa inda yake, wa illam yukalimhu, ko da bai yi magana da shi ba. Ina fatar mun fahimta. Ko da kun haɗu ba ku yi magana da juna ba, kaga kun dai haɗu. Ina fatar mun fahimta. To sai malam yake cewa dalilin ya kawo al-liqa saboda wasu dalilai. Na farko shine wa yadkhulu fihi ru'yatu ahadihima al-akhar. Yana shiga cikin ta'arifin al-liqa shine ɗaya ya ga ɗaya, ko da ba su yi magana ba, ya dai gan shi. Ina fatar mun fahimta. Sawa'un kana dhalika bi nafsihi aw bi ghairihi. Kuma hukuncin daidai yake ko da ganin nan mutum da kansa ne ya ga annabi ko ya gan shi ne ta hanyar wani. Ta hanyar wani kamar me? Makaho ne shi. Saboda idan ba a kawo kalmar liqa ba, aka kawo wata maganar daban, kenan wanda suka haɗu ba su yi ido biyu ba saboda shi makaho ne, kaga za a cire shi a ciki. Amma mujarradul liqa, ko da ba a samu ru'ya ba, ya zama sahabi. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa ya ce wat-ta'biru bil liqa ko bil luqi aula min qawli ba'dihim. Fassara sahabi shine at-ta'bir, bayani ko fassara ko siffanta sahabi ko kalmar sahabi bil luqi da maganar da saduwa, aula shi yafi dacewa min qawli ba'dihim, sama da yadda wasu suke fassara sahabi da cewa as-sahabiyyu man ra'a an-nabi. Haka wasu suke yin ta'arifin sa, sahabi shine wanda ya ga annabi. To idan ka ce wanda ya ga annabi ne shine sahabi, to ya ce li'annahu yukhriju ibna Ummi Maktum, kenan zaka cire Abdullah bin Ummi Maktum saboda shi makaho ne, bai gan shi ba, amma sun haɗu. Kuma gashi ɗan uwan matansa, har ya taɓa bashi riƙon ƙwarya a Madina ya riƙe masa gari. Kuma gashi sahabi, gashi ladaninsa, a kan shi Allah ya saukar da Qur'ani, suratu Abasa. Da haka in ka ce man ra'an nabi shine sahabi, malai ce to kaga zaka cire irin su Ibnu Umm Maktum wa nahwahu min al-umyan, da ire-irensu cikin makafi wanda ba su gani. Yace wa huwa sahabatun bila taraddud, Kuma shi sahabi ne tabbas, babu ko shakka a kai. Da haka sai ya ce a fassara kalmar sahabi da kalmar al-liqa ya fi a fassara shi da kalmar ar-ru'ya, a ce man ra'an nabi, gara a ce man laqiyan nabi. Ina fatan mun gane, shine duka wannan dogon bayanin da yake yi, cewa gara a fassara shi bil liqa, cewa man laqiyan nabi mu'minan bihi wa mata ala islam, maimakon mu ce man ra'an nabi wa amana bihi wa mata ala islam. In muka ce man ra'ahu, to duk wani makaho za mu cire shi a cikin sahabbai, wanda kuma ba za su ciru ba. Fahimna? To wannan shine abin da ya tabbata dangane da wane ne sahabi. Wannan ita ce gaɓar da ta yiwu sai mu tsaya a nan, saboda daga nan malam zai koro ayoyi ne da hadisai masu tarin yawa da suke magana akan wajibcin son sahabban manzon Allah da kuma darajansu da kuma abin da ya shafi muwalat ɗinsu. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa ya ce wa qad waradat nususun kathira fil kitabi was sunna bayyanat fadla as-sahabati ridwanullahi alaihim wa awdahat anna hubbahum wa muwalatihim dinun yudanu Allah bihi. Kaga dinun yudanu Allah bihi wa yutaqarrabu bihi ilai wa anna dhalika min al-ma'lumi bid-darurati fi dinillah. Sai koro su wa min hadhihi nusus. Ina fatan mun fahimta. Ya kawo ayoyi da yawa ga sunan at-tauba, al-fath, at-tauba, al-hajj, al-hashr, al-hadid. Sannan hadisai ma ga sunan masu ɗimbin yawa da suke bayani akan matsayin sahabbai da falalansu da darajarsu, da kuma cewa son su addini ne kuma alama ce ta imani. Da haka duk mutumin da bai son sahabban manzon Allah, lallai kuwa ainihin wato bai tabbata mai imani ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace baki ɗaya, ya ƙara mana son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hana mu ƙin sahabban manzon Allah, ya sa mu cikin waɗanda ya faɗi mana wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan musulunci da imani da aƙida ingantacciya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allahumma thabbitna waj'alna hudatan muhtadin. Allahumma thabbitna waj'alna hudatan muhtadin. Allahumma thabbitna waj'alna hudatan muhtadin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.